ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Lahadi, 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan kuma shine ƙasar na 69 insha Allah cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma ga 'yan uwa mata daga wannan cibiya tamu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Albani gina domin manufofin da a wasa, da fatan Allah da nufi ya shige mana gaba ya samu ƙarin lafiya. Taken karatun kuma shine karatun a Ƙur'ani, Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Muna nan da cikin Soto Ƙaha, a inda jiya muka ji tattaunawa game da irin baiwa da alkhairi da Allah ya yi wa Annabi Musa tun kafin ya zama annabi. Allah ringa tunatar da shi wannan abubuwa, domin ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa mai ƙirjinsa, ya sa mai mataimaki, ya mai kaza. Sai Allah na masa ai akwai wasu baiwa ma, walaƙad mananna alaika marratan ukhra, wani karo ma mun maka baiwawaki da yawa ga sunan. Allah ya lissafa maza, iz auhayna ila ummika ma yuha, shi ma baiwa ce. Ina fatan fahimta. To ga sanan dai da yawa ni'imomi da Allah ya lissafo ne man Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kuma Allah ce mashi wasqana'atuka li nafsi. Ina fatan fahimta. Allah ya ce na kera ka ne, na halice ka kawai don hidimata. Da haka Allah ya ce da shi idhab anta wa akhuka bi ayati wala taniya. Yace da kai da ɗan uwanka ku tafi da ayoyina zuwa ga Fir'auna, kar ku yi sanyin gwiwa kan rauni ya kama ku. Allah ce ku tafi, idza ba ila fir'auna innahu daga fa qula lahu qawlan layyinan. Nan za mu tashi ko? An karanta muku. Idhaba ila fir'auna, Allah ce ku tafi zuwa ga Fir'auna, innahu daga, lalle Fir'auna da kuke ganin shi to ya zaki ya wuce iyaka, shine baga. Fa qula lahu qawlan layyinan, in kun je ku faɗa masa magana wadda take layyin, magana mai laushi, ku gaya masa magana mai lauɗi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, mai yiwa ya tuna in ya manta ne hayye da annabta, ya manta cewa halitta shi aka, ya manta kaza, mai ya tuna ce eh gaskiya ne ba. Aw ya khasha, ko kuma in ma baka ba tsoron Allah ya kama shi ya amshi wa'azin da kuke gaya masa. Ina fatan fahimta. To wannan ƙaunar layyinan ɗin da Allah ya ce a gaya wa Annabi Musa, Annabi Musa su ga Fir'auna, shi ne malaman tafsiri suka ga rabu gida-gida. Wasu ka ce ƙaunar layyinan shine kun kan niyahu, ma'ana in kun je ku ringa masa alkunya.
Kar ku kira shi da sunan shi zakal zakal. Aka ce wannan qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Suddi, da Ibn Abbas da Mujahid da Suddi haka suka ce shine ma'anar qaulan layyinan, shine ku sa alkunya wajen kiran Fir'auna. Kamar yaya alkunya? Baban wani, haba baban wani, ka tuna kaza, ka tuna kaza, ka tuna kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wasu ka ce wannan shine ƙaunar layyinan din. Yawa kun fahimci wannan abin ko? To in an ce su mai alkunya, to waye dan nashi da su mai alkunya? Shi ne malamai suka ta cewa wasu ce da shi Abul Abbasi, wasu ce sunan shi Abul Walidi, wasu kuma su ce shi Abu Murra. Ga shi nan da haka aka yi ta kawowa. Wannan magana a wajena na fahimta mai rauni ce, saboda ai ƙaunar layinan ɗin idan ya zama Allah ya ce su je su faɗa masa ƙaunar layinan, ai dole su yi ko? To ba da Qur'ani muka ji mene Allah sun ce shi ya Abal Abbasi, ya Abal Walid. Ina fatan fahimta. Da me suka kiran shi? Ya Fir'auna. Ina fatan fahimta. To sai zama ƙaunar layyinan wata magana ce daban. Da haka aka samu asali daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, ya ce alƙaulul layyin, magana layyin ɗin nan shine qauluhu ta'ala da Allah ya ce fa qul hallaka ila an tazakka, ku ce da shi hallaka ila an tazakka, shin kana da buƙata, kana so in nuna maka bayanai, in nuna maka hanya wadda za ta kai ka zuwa ga tsarkaka, wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, in nuna maka hanya zuwa ga Ubangijinka wanda kallon hanyar zai saba maka da tsoron Allah Maɗaukakin sarki. To wannan magana ita ce aka samu Annabi Musa ya tunkari Fir'auna da ita. Wala budda an takuna hadhihi hiya mana alqaulul layyin kenan. Da haka alqaulul layyin da ke cikin wannan shine faɗin su cewa hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Kai ma'anan ma a fahimta ta faka faɗi. Zai zama duk tattauna da aka tsakanin Fir'auna da Annabi Musa mecece kenan? Duk a cikin ƙaunin layyin ne kenan. Domin ba wannan ita ce tattauna ta farko, hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayatal kubra fa kadzaba summa adbara fa qala in hadha Fa hashara fanada, zuwa ƙarshen shi.
فحشر فنادى.
Ina fata har sai da ta kai ana cewa mene, yana cewa mu Annabi Musa mene, amma ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Ina fatan fahimta. To kai da kai magana ba ga kai kaza kaza, har sai kai ya ce fi Annabi Musa ce mene, to kai da muka rene ka, alam rabbika fina walidan wala bista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ashe ba mu rene ka ba, mun baka tuwo mu kaci, mun baka shinkafa mu kaci, mun baka rigar sallah, kana yaro ka zauna shekaru duk muke kula da kai, ka zo kai aika aikar da kai ka gudu, yanzu kuma ka zo kai butulci. Shi a wajen shi butulci ne wannan abu. Ba sai da kai Annabi Musa ya kai ga shi mene, cewa masa mene, ya ce Annabi Musa inni la azunnaka ya Musa mashuran. Annabi Musa, ina ganin kai ɗin nan tsafaffe ne, tsafi ya kama ka, wanda suka maka tsafi ko garin tsafin ka ne ka taɓa wani aljani ya haukatar da kai, ka zo kana wannan surutun. Haka ya ce Annabi Musa. Annabi Musa mai da martani ce mene shi kuma? Wa inni la azunnaka ya Fir'aun masburan. Fir'aun, ina tsammanin halakakke ne kai, domin an biyo ta nan, an biyo ta nan, an tattauna, an yi muƙabala, ka ce sai an yi muƙabala, ka ce sai an ka aya, amma duk ga yadda kai. So duka waɗannan suna cikin mene? Alƙaulul layyin. Ina fatan fahimta. Don ba zai Annabi Musa ya fita daga cikin tsarin da Allah madaukakin sarki bashi, wata magana da suke da Fir'aun ta zama qaulul layyin, wata kuma ta zama ba qaulul layyin ba. Ina fata kun fahimci abin nan. Allah samu dace. Fa qula lahu qawlan layyinan, ka ga masa magana wanda ke layyin, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Mai wa Fir'auna ya tuna ko kuma yi tsoron Allah a ƙarshen lamari.
To kun san a ƙarshe ya tuna, amma tuna ba ta yi mashi amfani ba. Ya ji tsoron Allah, tsoron Allah da bai mai amfani ba. A ina kenan?
فلما أدرك
Falamma adrakahu al-gharq qala amantu an la ilaha
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي
amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana Min al-muslimina.
من المسلمين. الآن.
Da ya tabbatar da ruwa ya rutsa shi, ya taho zai haɗe shi gaba ɗaya, wai a lokacin ya musulunta. Ya ce na yi imani ba an mota bisa cancanta sai wanda banu Isra'ila suka imani da shi, Allah kenan. Yake ganin kamar wannan bayanin bai isa ba, sai ya ce wa ana minal muslimin, ni ma na musulunta. Kaga kenan ya tuna wa'azin, tsoron Allah ya zo, amma lokacin da ba zai mashi amfani ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah ce da shi mene?
الآن.
Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Aw yanzu ka tuna, yanzu ne tsoron Allah ya zo maka, bayan kafin nan an maka wazi ka ƙi ji, ka zama cikin maɓannata. Allah ce ba an sattu ba yanzu aka halakar da shi. To kaga wa'azi da ake mutane, akwai lokacin da in ka nemi ma amfani ba zai maka amfani ba fa. Yanzu da kake da rai kake da lafiya shine wa'azi ke da amfani. Amma da lokacin da ka zo gargara, ka kusa mutuwa, ka tabbatar nan da minti 5, 10 shike nan an gama, ko ka to bai da amfani. Domin ba tuba kai ba, ba tuba kai ba, komai ya ƙwace, ka rasa komai ne, ba tuba kai ba. Tuba zai maka amfani shine lokacin da ka fara rashin lafiya, ka ji zazzaɓi ya biyu, ka ce ka wannan zazzaɓin fa zai iya zama na shine na ajali, ka ce kai maza ka tuba. Don a lokacin kana sare za ka tashi, kana ganin zai iya ka rasu a lokacin. To wannan tuba duk tana amfani a lokacin. Amma aka kai ga lokacin gargaran mutuwa ce kawai, to mutum ya shiga uku, ya lashe, babu tuba a wannan lokacin. Sannan ku tuna da wani wa'azi da na shayi muku a wajen nan. Idan baka saba kanka da tuba ɗin ba da aikin alkhairi, mun sha gani wa ƙa'iyyan mutum sai ta kace mai zai tuba, sai kuma Allah ya ba shi ma dama tuba. Wani mutum ne aka yi a wata jiha daga cikin jihohin kudancin ƙasar nan. Tun da ya bar arewa yana ɗan matashi, ya koma wacce jiha ɗin, ya zauna ya ta sheƙi aya. In kun san jiha kudancin arewa, wato ba mafaɗi a can. In iskanci kake 50% za ka je ta da shi 150 yake a kai. Kaga kai ba komai ba ne kenan. In mutum biyar ka kashe anan, sai ka sauri ya kashe mutum sun kai 200, ko bai jin komai. Nan kana shan taba, wani kuma koke yake haɗawa da wace duk ya haɗa ya gyagije kuma. Kaga cin zaɓi sanka kawai. Da haka wannan dattijo ya tun yana yaro ke iskancin shi ba sallah, har sai da ya tsufa ana baba baba baba, wato baba ɗan iska. Eh mana. To sai fa da ya zo gargara, ya tabbatar da wani ciwo ya kama shi, wannan ciwon ko ba na tashi ba ne. Tabbas wannan abun a lokacin ma da ciwo ya kama shi, da ya tuba ma Allah zai amsa tuban shi. A'a, sai dai tabbatar da ranar fa kai wannan lokacin fa shine na ƙarshe. Shi ne sai je ɗauki wata buta ta munafunci, ya je masallaci. Ba a taɓa ganin shi a masallaci ba. Ranar ya je ɗauki buta, ko zai je zai tsarki, zai alwala. To ina jin mala'ika ne har ɗaya ya faɗa wani kwatami, wani mai zurfi na kwaf ya faɗa cikin wannan, sai gawa aka ɗauko a ciki. Ina fata kun fahimci wannan abu. Da haka abin da muke cewa shine, kun ga duk laifin da ya yi wa Allah, idan da ya tuba ta gaskiya, Allah zan shi tuba shi. Da ya tuba a lokacin da ya kamata, Allah zan shi tuba shi. Kada wata ko wani ya ji cewa ga wani laifi da yau Allah, Allah ba zai iya fi abin nan ya girma. Allah ya fi ƙarfin wannan. Abin da ba a so shine ka zauna cikin laifi ka ci gaba da wannan laifin, shine ba a so. Amma ka tuba ka gyara duk girman laifin ka, inda da gaske tuba kai da gaske, Shi kuma Allah ya mana alƙawarin cewa zai yafe. Alƙawari Allah ya mana cewa zai yafe wannan laifin. Amma kai to akwai ranar ƙin dillanci. Kun fahimci abu? Akwai ran da na ƙara ga muku wani mutum, muna wa'azi ga masu kuɗi su ringa amfani, kada kuɗi ya shigaltar da kai, ya zama da haka kawai neman kuɗi ce ita ce a rayuwarka kawai su ka sani, ko kuma ka zama wani aikin ka kawai shine ka sani a rayuwa. Kai kafinta ne kullum ƙarfe 4, 5:30 ka fita kafinta, ba za ka dawo sai ƙarfe 12:30 na dare. Hankalinka kawai ba zuwa koyon Allah ce, ba zuwa koyon annabi ya ce, ba magana, ba wasu abubuwa. Akwai matsala. Bayan mun gama wa'azi, wani ya je wajen ɗan uwan shi, shi ma ana yankin wani ƙauye ne a Zaria. Yana zuwa shi kenan da sun je, gashi ya zo gargara zai mutu fa, suna ta mai wa'azi, wane ka ce la ilaha illallah, wallah ba ta faɗin mai ba. Me yake cewa? Ina da gida a Tudun Wada, na rufa, na ba da kuɗin kwano a shago kaza, na ba da kaza a rufa, a je an so min kuɗi na waje kaza, can na ba da kaza. Suna alhaji ka aje wannan magana, ka ce la ilaha illallah, ce ina gaya muku ga inda aje kaya na waje ka. Yana ta lissafin dukiya kawai malam. Wannan waƙi'iyyar ne fa nake gaya muku, wannan duk ya faru. Yana ta lissafin dukiya, yana ta kaza, kuma da haka ya cika. Yanzu wannan ya cika da alamar kyakkyawar cikawa? Ai kai ko ubanka ne sai ka ji nauyi ka ce ya kyakkyawar cikawa. Allah, ko ubanka ne sai ka ji nauyi ka faɗi haka. Abin da ya sa ya lalata rayuwa, ya kashe ta a wani abin nan. Na uku wanda za mu wuce daga kare shi, Malam Albani ke ba mu labarin wani ɗan kasuwa, ba wani mai kuɗi ba ne ba, rake ke siyarwa, rake tun a zamanin da a kudanci ne shi ma. Tallan shi ne taro sisi, taro sisi, kamar ka ce naira 100, naira 50, naira 100, taro sisi, taro sisi. Da sassafe ya fito, ba zai taba sai dare ya yi. Kullum aiki kenan, sallah ba zai je yi ba, yana taro sisi, yana taro, sai mutuwa ta zo mashi. Yan uwa musulmi aka tara cewa shi la ilaha illallah, amma shi abin da ke fito a bakin shi ne taro sisi, taro sisi, shi da kalmar da ya cika da ita. To da haka nake wazi, kun ga cikin ku wanda suke yawan jin waƙa, waƙa la haula wala quwwata illa billah, tana da wani mugun sharri. Wallahi wani lokacin sai mutum ya zo zai cika ga ƴan uwanka musulmi Allah azurta ka suna tunatar da kai kyakkyawar cikawa, amma wannan abin da zuciyarka ta kwankwada ta saba da shi sai zama tana munaza'a game da faɗin la ilaha illallah naka. In baka yi saba sai ka cika da wata waƙa, wata waƙa da ka saba da ita sai ka cika da ita. Wallahi waƙa sharri ce. Malamai suka ce tana fidda munafunci a zuciya. Kaga mutum baya iya zama kaifi ɗaya. To wannan mai wani majin waƙa ne halam, ba zai zama kaifi ɗaya ba. Sannan malamai suka ce da Ƙur'ani da waƙa ba sa zama waje ɗaya. Maiwa ko da ka haddace Ƙur'ani sai ka ga mene baka intifa'i bil Qur'an. Allah dai ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu gama lafiya. Da haka muke kira kowa cikin ku da mu gaba ɗaya, kowa tun a yanzu ya ƙoƙari mene ya shuka kanshi abin da zai maraba da shi. Ina fatan fahimta. In kuɗi gare ka ko kuɗi gare ki, wallahi ki maza ki kanki abin arziki. Kar ki jira wasu ki mutu yara su maki. Wallahi ki ai mutuwa su ki baki ko su ki ba da ko sisi, wallahi su ki ba da ko sisi. In kai alhajin Allah ne ko ma'aikacin gwamnati kana da kuɗi, wallahi tashi kai wa kanka. Wallahi ba dole ne yara su maka ba. Kuma kai ka wahala ka tara, kai ka faɗi ta tashi, kai faɗi tashi wajen, kai wannan, kai wannan. Mai yawa ma haɗa ɗan zalunci zalunci ka ɗan yi, ka ɗan caƙin waɗansu, amma ka tattara kar su sha wahala.
Yanzu ka mutu baka da komai, an ɗauke ka an saƙala ka a wani rami, an baka da mala'iku Munkar da Nakir ga sun zo da gudumomin duka da tambayoyi, kuma kai da baka san su ba. ‘Ya'ya ne za su yi ta maka istighfari, su maka alkhairi, mai yiwa Allah ya yafe maka. Ibn Qayyim ke cewa ‘ya'yan suna mutane istighfari, ana maka addu'a, ana kaza, suka rage maka nauyinka na lahira, har wata sai ka ji ka fari a lahira bayan shekara 50, watakila bayan 30, bayan 100, sun maka wani aiki alheri, sai ka ga watakila ka ce oh, sai ka an cire ka aka wani hali, an mai da ka wani hali mai kyau sakamakon ake. To amma kai kanka baka yi ba, baka nuna masu yi ba, shi yasa sai ka mutu kana so su yi maka, ba su yi maka ba. Malamai su ta cewa ku zo a bawa kaza, su ce a inda yana so da yayi wa kanshi. Da haka ki ƙoƙari ki saba ake alkhairin abin da Allah ya baki. Allah samu dace. Wannan wa'azi ne da mu da ku gaba da. Na'am, arma bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم، قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Na'am.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Na'am, ya isa. Allah maɗaukakin sarki yake cewa اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Qala rabbana, da Annabi Musa da Fir'auna, ai da Annabi Musa da Harun suka ce rabbana, qala su bi kenan ko qala guda ɗaya, qala su bi suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, innana nakhafu an yafruta alaina, muna tsoron kai gaggawa ɗaukan mataki a kanmu, shine alfar, ya gaggawa ko ya wuce iyaka, au ya ɗaga ko kuma ya zaƙe ya wuce iyaka a kanmu. Wana sun san shi sarki ne jabbari, da an fara ga mai wannan ƙaunar layina ɗin da aka shi gami ba dole ne amfani a gare shi ba. Ta yiwu daga zuwa an fara cewa Fir'auna ba daidai kake ba, ya hassala, ya fusata, ya maza ce a kakka masa a yanyanka su. Shi ne na khafu an ya furɗa alaina, muna tsoro kada ya zaƙe ya wuce iyaka a kanmu. Ina fatan fahimta. Qala la takhafa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da su la takhafa, da kai Musa da Fir'auna kar ku ji tsoro, innani ma'akuma, ni ina tare da ku, asma'u wa ara, ina ji kuma ina ganin duk abin zai faru. Ma'ana ma'akum, ina nan tare da ku, sannan kuma zan taimaka muku a cikin duk abin da ake na tattauna tsakaninku da Fir'auna. Ina fatan fahimta. Kuma asma'u wa ara, ina ji ina ganin kuma duk abin da zai faru. Jama'a kun fahimci wannan abin? To Wannan aya tana karantar da mu mene? Cewa lallai tsoro yana ga cin ɗabi'a ta mene? Ta ɗan adam. Ɗaya ce daga cikin ɗabi'u na ɗan adam tsoro. Ba wanda zai ce maka wai shi baya da tsoro. To sai dai wani lokacin tsoron ana mai mursisi ne, ano ba a ji ba. Eh, ana mursisi ne an ji, amma a dake a fuska, a yi fuska ko ano ba a ji shi ba. Kuma ci abin Imamu Qurtubi ya kawo ta kisa inda yake faɗa cewa yake yana sharhin wani ake cewa hadhihi aya taruddu ala man qala innahu la yakhafu. Wannan aya tana raddi ga mutum da ce ai shi kwata kwata bai da tsoro. Wal khaffu min al a'da'i sunnatullahi fi anbiya'ihi wa awliya'ihi ma'a ma'rifatin bi wa thiqatihim. Cewa tsoro dai da ka gani na abokan gaba, wato wani abu ne na sunna Allah cikin annabawansa da kuma waliyansa, tare da sun san Allah ɗin kuma suna da aminci game da Allah, amma duk da haka sukan ji tsoro a rayuwarsu. وقد حسن البصري رحمه الله تعالى حين قال للمخبر عن عامر بن عبد الله أنه نزل مع أصحابه في طريق الشام. An zo an ba Hassan al-Basri labari cewa a Amir ibn Abdullah sun ziyada zango a wani yanki na wajen ƙasar Sham, alama in za su ɗebi ruwa. Fa halal asadu bainahum wa bainal ma, sai wani zaki ya zo ya tsaya tsakaninsu da ruwa yadda ba wanda isa ya je ɗebi ruwan. Faja Amiru ilal ma, Amir ce me yake faru? Aka ce zaki ne ga ya can ya tsare, kowa ya tsaya, shi kawai sai wuce da gorar shi ya je kwashi ruwa. Fa akhadha min hajat, ya je ɗebo ruwan, bai damu da zakin ba. Fa qila lahu, sai aka ce da Amir, faqad khadarta nafsaka, ka jefa kanka cikin haɗari. Fa qala, sai ce li an takhtalifa al asinnatu fi jawfi, masu si ta yawo a cikin ciki na, ahabba ilai min an ya'lama Allah anni akhafu shay'an siwa, ya fi soyo a gani fiye da Allah ya gane cewa ko ya san cewa ina tsoron wani ba shi ba. Ma'ana Amira cewa mene? Gaba ɗaya shi bai san tsoro ba, in ban da Allah ba ya jin tsoron kowa. Qad khafa man, sai maqurbi ce to ai qad khafa man kana khairan min Amir, wanda fa Amir ibn Abdullah a wajen Allah shi ya ji tsoro din. Musa, Annabi Musa shine ya fi Amir, ai shi annabin Allah ne, amma ya ji tsoro. Da ya ce innal mala, inda aka ce mashi innal mala ya tamiruna bika liqatuluka fa kharuj inni laka minan nasihina, fa kharaja minha khaifan, sai fita yana cikin tsoro. Annabi Musa ya ji tsoro. Allah sake mai ta fa asbaha fil Madinati khaifan, ya wai ga cikin garin Madina cikin tsoro. Wa qana hina alqa saharatu hibalahum wa isiyahum, da matsafa nan suka baje tsafin su yana ganin su, sai ce fa aujasa fi nafsi khifatan Musa. Annabi Musa ya ji tsoro a wannan lokaci din. To annabi Muhammad ma sallallahu alaihi wasallama, ina fatan fahimta, sai ce wa minhu hafrun nabi al-khandaq, annabi shi ma ya sa an haƙa ƙatar rami saboda kafirai kan samu zuwa gare shi. Kun banci abin ko? To shine sai ce qala Umar fal mukhbir an nafsi bi khilafi ma taba Allahu nufusa bani adama kadhibun, wanda ke ba labari akan kanshi sabanin abin da Allah ya ci dan adam akan shi makareci ne, inji Imamu Qurtubi. Kamar ki ce ah ni ba na jin wa ni salati ya ishe ni. Kun fahimta? Ba kuma gano da nake nufa ba kenan. Yan ɗariƙar nan sai a samu wannan sai ce wai shi ya shiga kalwa. Kun san kalwa ko? Mutum wai sai ɓoye kanshi a wani ɗaki ko a wani rami a kulle shi gaba ɗaya, ba za a ba shi abinci ba, ba za a ba shi ruwa ba, wai zai kalwa ta shekara 2. Akwai wani zindiki da ya bayyana ƙasar Nasarawa, wai ya shiga kalwa ne shekara 2 ko shekara nawa ne ma ka ce yayi, bai taɓa fitowa ba tun da ya shiga rami ne aka kulle shi, bai taɓa cin abinci ba shekara 2, sai da ya gama kalwa wai yana gana da Allah tsawon shekara 2, sannan ya fito a matsayin wali. A bisa bayanin Qurtubi wannan mai sunan shi kenan makareci kenan, ba zai ci abinci a shekara 2? Eh, Ban ji ba. Kuma ba zai shi kishi ba kenan? Sannan bukatun tsuguno ba ta kama shi ba kenan? Zafi na wanka ba zai kama shi kenan? To ina sallolin jam'i? Ina sallar juma'a? Ina ta idi? Ina maganar da Allah ya ce a je a duba mara lafiya? Ina haƙƙin ƴan uwan shi da kaza da kaza? Wai kuma saboda su ɗan ɗariƙa ne maka arena masu wayo, wai wannan wali ne. Kuma dai ya saba karantar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin yunwa. Kun tuna hadisi? Annabi ya fito da dare ga Umar, ya ga Abubakar, ya ce me fito da ku? Ya ce ya Rasulullah, me fito da kai cikin? Ya ce wallahi yunwa. To ku ba suka ce mu yunwa ta kamo ta fito da mu. Ya ce mu je gidan wani. Mun kan hadisi a salihi ne ko? Ina fata kun fahimci wannan abu. Dukkan su eh?
ما لهذا الرسول.
Yawwa, kuna fahimta wannan abu? Allah ma ce kuma gashi Allah yana mai da martani ga kafirai. Kafirai suna zargi Annabi Muhammad ya akul ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila alaihi malakun fa yakunu ma'ahu nazir aw yuqala kanzun min as-sama'i
malakun fayakuna ma'a aw yakuna lahu jannatun.
To kun fahimta? Allah ke cewa to sun kafirai suna cewa Annabi Muhammad me yasa yake cin abinci yake yawon neman kuɗi? Allah ce to ai ba mu taɓa aiko wani annabi ba, wani mutum ba sai mutum, annabi ba sai mutum. Yana ɗabi'ur naku, yana cin abinci, yana shiga kasuwa. To amma sai a ce wai yanzu ana so a maki barazana, a tsorata ki, ce ai shekarar shi biyu baya cin abinci. Sai kuma tun da ke ba Ahlus sunna bace, ba ƴan salafi, mu ƴan salafiya muna auna abubuwa, ko ba haka ba? In ka faɗa me za mu je sai mu ɗauko wannan aiki naka ko magana sai mu auna akwai ta a Ƙur'ani ko ba haka ba, akwai ta a hadisi, akwai ta a tarihin salafus salih. In ba mu sai ce ƙarya banza, je da shi ba ma so. To su ba sa wannan awa. Ina fatan kun fahimta. Wai sai a ce Allahu akbar, an shi kaji mutanen Allah, mutanen shaidan dai. Allah mutanen Allah, mutanen shaidan dai.
Allah ya kiyaye.
To shine kurmi ke cewa wanda ke cewa wai shi kwata baya tsoro, a'a wannan makareci ne. A'a ana jin tsoro, amma wani lokacin tsoron ana mursisi da shi ne kawai. Ka sha ba inda ka doka, saboda idan ka ji tsoron ka bayyanar da shi to renin su ya fi yawa. Amma ba wanda yake da makiya zai ce bai jin tsoro, a sai dai ana ɗaukan matakaiya ne za a yi da su kawai. Allah samu dace. To sai Allah yake cewa subhanahu wataala fa'tiyahu. Bayan annan Allah ya amintar da Annabi Musa da Haruna cewa lalle lallen yana tare da su, sai ce kuma to fa'tiyahu, ku biyun ku je wajen mu a Fir'auna, fa qula lahu, ku ce da shi inna rasula rabbika, lalle mu ɗin nan yan aiken Ubangijinka ne. To kaga wannan magana da zafi in kun gane. Fir'auna me ya ce? Ya ce ana rabbukumul A'ala.
a'la.
Su kuma sun ce da shi mene? Inna rasula rabbika, mu yan aiken Ubangijinka ne. Inda an ce da shi me kenan? Cewa da shi Allah ne, ƙarya yake. Kun mun ci abin ko? Inna rasula rabbika, kuma ga fadawa a waje za ce oh akwai wani Ubangiji banda ni, kaman hadisin gulam kun tuna wannan jalisu, wannan dan fadar sarki ɗin nan da ya makance, wannan yaron ya dawo yi addu'a Allah ya dawo mai da ganin shi. Da ya je zauna wajen sarki, mai sarki ya ce marrada ilaika basaraka, wa ya dawo mai da ganinka? Sai ya ce rabbi wa rabbukallah, Ubangiji na kuma Ubangijinka Allah. Sai ya ce da shi ko mene? Awalaka rabbun gairi? Oh, kana don Ubangiji banda ni kenan? Ina fata mun fahimci abin. To a nan ma haka cewa inna rasula rabbika, mu ƴan aiken Ubangijinka ne. A take sun rusa Fir'auna gaba ɗaya, sun rusa gwamnatin Fir'auna. Farisil ma'ana bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila tare da mu, tunda an ɗaure su ana ta'azabtar da su, ka ƙyale su ka sake su. Wala tu'azzibhum, kar ka ringa yi masa azaba. Ya ga ci abin da Allah ya aiko mu gaya maka, ma'ana kai ba Ubangiji ba ne, sannan zalunci da kake ka daina. Amma in kun lura duk akwai hikima wajen isar da zancen. Qad ji'naka bi ayatin min rabbika, Ko mun zo da hujja da ayoyi daga Ubangijinka. Malamai suka ce aya ɗin nan shine mene? Wannan haske ɗin na hammata da Annabi Fir'auna Musa yake da shi, shine sai ya ɗauko falau ya haska mashi haka, tunda bai jefa sanda ba tukuna, sanda ba ta aikinta ba, sai a ina? Sai a wajen muƙabala, kamar da mu zo mu ji. Allah samu dace. Yace qad ji'naka bi ayatin min rabbika wassalamu ala man ittaba al-huda. Sannan tsira da kuɓuta ranar kiyama tana kadai ga wanda ya bi shi da muka zo da ita ne. Kenan in kai Fir'auna baka bi ba, talakawanka suka bi, za su tsira. Idan kai ka bi, za ka tsira. Inda kai da su kuka bi, duk za ku tsira. Amma cikin ku duk wanda ya ƙi bin abin da muka faɗa, lam yakun lahu salamun, babu tsira tare da shi. Wannan ba gaisuwa bace ba. Walaysa hadha bi tahiyyatin, kamar za ka suka ce alhamdulillah wa salatu salamu ala assalamu ala assalamu ala man ittaba al-huda. A ayin wannan aya kai quotation ita ba ma'anarta kenan ba. Ma'anarta shine tsira kadai tana ga wanda bi shiriya ne. Haka mu ma jama'a, duk wanda yake musulmi ne zai tsira idan ya bi shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kullum muke kira mutane ga da'awar mu ta salafiya. Muna tabajjuji, muna jin daɗi, muna kira mutane zuwa ga manhaji da da'awa ta salafiya, domin ta ce hanya kaɗai ta tsira. Ina fatan fahimta. In ke baƙuwa ce a sauran ko kai baƙon sauran karatunmu ne, in an ce salaf, in an ce da'awa salafiya, me ake nufi? In an ce salaf sai ka bata ba, to an ce da'awar salafiya, to waye salaf ɗin? Salaf su ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, sai tabi'ai, mutanen kirki, tabi tabi, su ake cewa salaf. Ma'ana manzan Allah da waɗanda suka rayu da su, su ake cewa salaf. Ina fata an fahimci wannan abun. To waɗanda suka ce za su yi addini irin yadda Annabi da sahabbansa, su kuma sai a ce da su salafiya. Shi za mu ke cewa kanmu salafiya, ma'ana duk addinin da za mu yi, kuma duk abin da mu karanta, duk abin da mu gaya wa duniya shine ku yi irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bari tambaye ku tsakani da Allah, da a ce duk mutane su ɗauki wannan matakin, ina rikicin za a samu wannan rikici da ake faruwa? A ce dukkan mun tare za mu irin na Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Na farko dai Qur'ani gashi nan complete, ba aya ɗaya ta bace, ba harafi ɗaya da bace a Qur'ani. Sannan tafsirin shi gaba ɗaya, Annabi bai kwanta ba sai da ya karantar tafsirin Qur'ani gaba ɗaya. Wannan shine magana, ita ce magana mafi rinjaye cikin maganin malamai. In an ce tafsirin Qur'ani gaba ɗaya, wato ba dole sai Annabi ya fassara aya harafi harafi ba. Inda ake buƙatar bayani ya yi bayani ɗin, inda kuma nasu bayanin ya gamsar, fahimtar ta gamsar, Annabi ya tabbatar da wannan ne. Ibn ya cewa Annabi ya fassara Qur'ani gaba ɗaya. Sannan duk inda yake buƙatar demonstration, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da shi a aikace, an gani. Alhamdulillah, kuma duka waɗannan abubuwa guda biyu, da tafsiri ɗin da yi aikacen, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma'ana malamai duk sun tara mana su. Da haka in ka je ka ɗauki tafsirai na Ibn Jarir Ɗabari, za ka samu zai cikin sahabi kaza ya fassara aya kaza, ga hadisi kaza akan aya kaza. Ina fatan fahimta. Haka nan Ibn Abi Hatim, haka nan Abubakar Ibn Munzir, tafsirai ga sunan wanda suke masu isnadi, duka sun tara mana mene? Fassarar Qur'ani. Ba mu da matsala akan fassarar Qur'ani jama'a. Ko mu ci abin ko? Yanzu ne muku wani misali, na ce muku fassarar wala taniya fi zikiri, sai ce mene? Fa qula lahu qawlan layyinan. Qawlan ce na kawo muku magana guda biyu, cewa wasu ce qawlan layyinan shine mene? Ai mai alkunya a ce ya Abu Fulani. Abdullah dan Mas'ud aka samu daga gari wannan fasara Abdullah dan Abbas kenan. Dan Mas'ud kuma yake cewa qawlan layyinan shine a ce mene? Wannan abin da Allah ke cewa hallaka ila anta zakka wa ahdika ila rabbika fatakasha. Wannan shine aka samu daga salaf ko? To mu yan salafiya sai mu ce to ma'anar tana wajen wannan wajen. Amma wani ba zai zo ce maka qaulan layyinan ya ɗauko ta ma'ana daban ba, ya ƙara ta zama ta uku. To wannan ba salafi ba ne. Idan zama salaf sun yi magana ɗaya biyu, fatawarsu magana sun tsaya akan maganu guda biyu ne ko guda uku, Duk aka tattara bayanan sa da ganin wani yake akan fassara wani addini ko fassara wani karatu ko wani aiki ko halas ko haram. Malamai suka ce bai halasta kai zo ka ce kai duka ba kai da nasu ba, kai ga abin da ka gano a naka ilimin. Suka ce in kai haka ka zama ɗan bid'a. Da sa kun gane, kana haka ka zama ɗan bid'a. La yajuzu laka ihdathu qawlin salis, ka kawo magana wanda ba cikin wannan take ba. Yau na fatan kun fahimci wannan abun. Malamai suka buga misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shan ruwa tsaye. Ku daina shan ruwa tsaye, babu kyau. Din da kake ka samu, Annabi ya hana. Bancin kalmar naha Rasulullah an sharru ka, akwai ruwa ta ce zajara Rasulullahi, Annabi ya tsawatar da shan ruwa a tsaye. Wanda ya sha kuma Annabi ya ce ka amayo da shi. Za ka ba lissa shan ruwa a tsaye. Sai aka tambayi Anas ko Abdullahi dan Abbas, sai to ya kake gani, to mutum ya iya cin abinci a tsaye? Sai ce a'a, ba daidai ba ne mutum ya ci abinci a tsaye shi ma. To amma bai ce Annabi ne faɗa ba. Kun fahimta? Sannan kuma ba a samu wata magana saɓanin haka daga wani magabaci ba. Ba a samu Annabi ya ce a ci a tsaye ko ka a ci a tsaye ba. Abinda nan sai yake akai shine a magana shan ruwa. Ruwa aka hana sha tsaye. To magana ci a tsaye fa, a'a, babu nasi akai wannan magana din. Sannan fatawar sabai bata zo ta ci karo da ta shi Anas ba. To bin babu aula a na wajen kai salafi ne, sai ka ce kai ma kana ganin ba daidai ba ne shi ma ci a tsaye din. Ina fatan kun fahimci wannan abun. To salafiyanci jama'a wani abu ne da ke ya fi komai zama lafiya. Kamar da shaga maku mu yanzu da kayan magana tun daga kabbar haraman, ba haka muke ce Allahu akbar ba? Kaga ba ma ya tsayan hannu kamar dakuwa ko, sannan ba ma dunkulewa kamar dawaki. Ina fatan fahimta. Sannan yan uwa masu abin nan bayin Allah mata, ko dai yanayin kashin ne, o za ga wani yarab suke haka, su kuma yarab haka gashi na. Ina fatan fahimta. To ke yan salafiya haka ake miƙe hannu za a kabbara. Kun fahimci abin ko? Yauwa, miƙe a haɗa 'yan yatsun haka in za a yi kabbara, ba yarrafa ake yarfawa haka. To kun ga haka ɗin ko? Wallahi muna da hadisi ne game da manzan, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka tafi mu ce maka haka ga hadisi manzan Allah ne ke yin haka. Ina fata kun fahimci wannan abun. In mun gama, ina za mu aje hannunmu? Muna ɗorawa, in ma mu ɗora haka, mu ɗora a kan ƙirji, ko mu shaƙe nan wuyan hannu mu ɗora ƙirji, amma ba ma ɗora ƙasan cibi ko a kan cibi ko a mara, ba ma haka. Me yasa? Za ka ji malam ce eh babu laifi ko ka sa ƙasan cibiya, ƙasan mara, ko a kan cibi ko a kan ciki, babu laifi ai duk da dai abin kaza. Da hadisan ka zo wannan ba su inganta ba. Mu kuma daga cikin manhajin mu na yan salafiya sai an tantance hadisi ya inganta ko bai inganta ba tukuna. Kun gane? Sai an tabbatar da hadisi ingantacce. To wane ne inganta? Annabi yana ɗorawa a kan ƙirji ne, ce su annabawa gaba ɗaya an ce su ringa sa hannunsu a ƙirji a sallah. To kaga haka da muke yi, to muna da hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dukkan ayyukanmu na addini gwargwado akan haka muke tafiya mu 'yan salafiya. Dan Allah ba kwanci hankali akan wannan abu da an ta aka ce ai saboda Annabi ne kaza, saboda Allah ne ce ai kaza, babu kwanci hankali. To dan Allah za ku zama daidai cewa eh to malam wane ne shi ma ya ce kaza, wali wane yana kaza, za ku zama daidai? Afa man ansasa bunyanuhu ala taqwa min Allah wa ridwanun khairun amman asasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam.
على تقوى خير هل يستوي الخبيث والطيب؟
La yastawi al-khabith wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabith.
كثرة
To in kun ji an ce yan salafiya jama'a, abin da muke nufi shine koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu ya ishe mu. Yanzu ka ce mana kai baka jin tsoro, sai mu ce Allah sarki ban Allah, amma baka burge mu ba. Ina fatan fahimta. Annabi ya ji tsoro, Annabi Musa ya ji tsoro. Ina fatan fahimta. Kuma wannan ba zai sa mu ɗauke ka wani mu so special ba. Ina fatan fahimta. In ka ce mana ai kai kana laƙar kana nafila raka'a 1000 a dare ɗaya, mace tab san sarkin bid'a.
Sannan sarkin yan bid'a. Annabi dai bai ce arka 1000 kuma bai raka 1000 ba, sabon shi ba su yi ba. Annabi 11 ke kuma nashi ya fa na kowa. Nashi ya fa na kowa, 11 nan ta fita kowa. Ina fata an fahimci wannan abin. To ai wani in ya zauna kafin ya tashi ya sauka sau biyar, wuce to alu da huda ko to barka da aiki. Annabi ya ce wanda ya sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. Shi kuma Allah ce kitaban anzalahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa litadhakkara ulul albab. Shi Qur'ani an saukar dan a ringa kallo, ana tadabburi, ana karuwa da karatun ne, ba wai saukar ba. Ka ajiye maganar alarama mai koyan hadda, aje shi a gefe wannan. Ina fata an fahimci wannan abun. Yawa kuma fahimci wannan abun ko? So duk abin da za mu yi shine ya sa annabi me Allah ya faɗa. Sannan kuma in za ka fassara aya ko hadisi sai ya dace da magabata. Sai mu ce Abubakar Siddiq, Umar, Usman, sauran sahabbai ya suka fassara ayar. Tabi'ai, manyan tabi'ai na tafsiri irin Sa'id bin Jubair, irin su Mujahid, irin su Ikrama, su ya suka fassara, me aka rubuta a wajen su. Dole fassara ka ta dace da wayannan. Amma ka kawo mana bid'a fassara, sai mu ce to je ka da abin ka ba masu. Wayancan nasu da suka zo yayi, a dole ka ci yayi ko? To sai mu ce nasu za mu ɗauka ba naka ba. Bil munasaba akan wannan abun, yanzu an samu wani zindiki na shine Dr. Ahmad Gumi, yana taɓanna yana ɓarusa cewa ba za a yi addini ba sai yanda in mazhaban Malikiya ta ce a yi. Fa inna lillahi wa inna raji'un. Wannan mummunan magana ce. Addini ya kammala, an yi addini kusan shekara 100 kafin a haifi Imam Malik. Annabi ya ce al-yawma, Allah ya saka al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Bai ce Maliku zai zo cika addini ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Sahabbai sun yi addinin nan, tabi'ai sun yi addini, domin Maliku ba ma tabi'i ba ne, tabi'i tabi'i ne sun yi. A zamanin Maliku yana malinta, sauran malamai a duniya suna malinta. Maliku bai fi kowa ilimi ba, shi dai malami ne cikin malamai irinsa. A Madina akwai irinsa, ba su gaza shi ba. Wannan falala ce da bayo Allah, Allah garama ya sa ya fice akan sauran malamai. Kuna nufin duk malamin da ya fice ya fi duk malamai yan wanshi ilimi kenan? Eh, yanzu sai mu ce Malam Albani ya fi duk mutanen Najeriya ilimi kenan dan ya fice sama da su? Ko mu ce Malam Bakar Gumi ya fi kowa ilimi? Don ban da haukan wannan mutumi din, ta yaya zai zo ya ce wai sai da Maluku ya ce ayi, sai da Malikiya ta ce ayi? A rabu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duka ijma'i daga cin source of shari Islamic law, ma'ana masajid tashri, akwai Qur'ani, sai a ce mene? Hadisi. Yaushe Malikiya ta zama abin nan? To amma abin da ke faru, Allah ƙara sanda Malam Albani, Allah ya ji kanshi da rahama, yake a takin ɗan gidan gumin nan, Dr. Gumi, lokacin da yake cewa wannan fa bai dace zauna kan kujeran nan ba domin ɓatacce ne, jahili ne. A lokacin da yake wannan maganar, yan uwa yan Izala da sauran malamai ana ta mai kara, ana ganin Malam Albani ya cika zafi, yana bai da usulubi, bai iya wa'azi ba, bai kaza bai kaza ba, dan me zai ringa wannan magana? Ai a roƙa min shiriya, ai kuma yana da wajahi shi ma. Suna ta bashi uzuri, uzuri zalunci na son zuciya. Sai da ya ƙarfi yanzu ya zauna daram dam, ya yi jijiyoji, sannan kuma sannan sai yanzu ne karatun su ya zo suna faɗa da shi kuma. Sai ga suna kiran suna, suna kace-kace da shi su ma. Ikon Allah, sai yanzu ne suka zo wajen karatun kenan. Amma ina ganin wani abin ya fi kama da son zuciya. Tun farko ya kamata da shi Albani faɗa ce wannan gaɓotari ne, wane talo-talo ne, wane kaza bai kama ya faɗi magana kan shi, ya kamata su je su duba ne shi mai Albani ke faɗa game da wannan mutumi ɗin, me yake faɗa gaskiya ne a tabbatar, ƙarya ce sai a raddin magana tashi. Amma an shiru an koma sai a gefe ake kuna guni.
Gashi na har ya zo ya ɓanna, ya samu mabiya da kai saka hana shi ba yanzu. Ya samu mabiya masu gaskata shi. Ka san ko shaidan ya zo yanzu ya samu mabiya ko? Ina fatan fahimta. Amma wani mai hankali za ce mashi ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin manzon Allah, ga maganar wani Imam Malik, na ce wani Imam Malik. Wannan shigen irin abin da suke ja Ibn Hazm ya faɗi magana mai zafi kan a'imma kenan.
Ɗan kuka.
Domin akwai ciwo a ce maka ga maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, clear statement, a ce wani ya ce maka a'a, ba za a aiki da ita ba, sai a ɗauki ta wani wai mai ahalari ma. Wai magana ta tabbata manzon Allah ya ce a yi kaza. Annabi ne ya ce duk wanda yake cin abinci aka kira sallah yana a sahur, ya ci abincinsa ya ƙarasa. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma sai su ce a wannan ba za a, duk da hadisi ne ingantacce, ba za a aiki da shi ba saboda ya saba mazhab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, wannan magana tamu na wannan magana ta kafirci ce.
Kuwa.
Ina ga muku wannan magana, ban ce ya zama kafiri ba, amma magana ce ta kafirci. A ce annabi ya kace ya ce ga hukuncin manzon Allah, ka ce sam baka yadda ba, naka za ka kawo, wai saboda wani kiyasi naka, saboda wani magana. Wannan fa clear ne, karara ne, nassi ne akan maganar. Baicin kuma a aikace manzon Allah ya aikata haka, baicin faɗa da yi. Ga hadisan cikin Abu Dawud, wata annabin suka Bilal ya ce ka ba mu tsaya ba mu gama sahur ba fa, kakka je ka dakatar mana sahur ɗin mu lokacin. Ga yana cikin Abu Dawud da sauransu dai. To kun ga wannan masifa kenan. Wallahi dole malamai su tsoron Allah su iya tsayawa gaskiya. Wallahi dole mu ji tsoron Allah ga gaskiya. Duk yadda ba ka yi da mutum, idan ya faɗi gaskiya, ita sunanta gaskiya. Ka je ku yi faɗin da za ku yi a can gefe, amma wannan gaskiyar a tabbatar da ita. Ita gaskiya, wai Bahaushe ce gaskiya yar Allah, amma Allah bai da ɗa. Ina ba ta fahimta. Kamar yana so ce gaskiya ta Allah kenan ko? Wato Allah, ita gaskiya duk inda take dole ka tabbatar da ita, ko ta dace da mazhaba, ko ta dace da ra'ayi, ko bata dace ba, ita sunanta gaskiya, wajibi ne a bita. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abu. Wallahu musta'an.
Sun zama 'yan kuka masu jawa uwa zagi.
To kun ji Allah ma ce sun zama yan kuka kenan masu mene?
Jawa uwa.
Jawa uwa zagi. Da haka jama'a, mu 'yan salafiya, kamar mu gaya muku kuma za mu ta muku bayani har sai kun fahimci menene manhajin salaf, mai aqidar salaf, domin ita ce tsira kawai. Salafiya ita ce tsira. Wassalamu ala man ittaba'al huda. Tsira kadai tana ga wanda ya bi shiriyar Allah ne, abin da ya zo daga Allah madaukakin sarki. Ba ruwanmu da magana cewa salamu ala mazhab a insha ina fatan fahimta. Sannan wannan ba zai kuma ta zama gaisuwa ta yau da gobe da ake yi ba. Allah maɗaukakin sarki ce inna qad uhiya ilaina, ku ga wa Fir'auna cewa lalle mu an wahayi zuwa gare mu. Inna qad uhiya ilaina, mu wato da Haruna, ka ce ku ce mashi an wahayi zuwa gare mu, annal azaba, cewa azaba alaman kazzaba, ta tabbata ne ga wanda ya ƙaryata saƙon annabawa ko saƙon da Allah ya aiko, wata walla, kuma ya ba da baya. Akan irin wannan ne take azaba. Kaga wannan aya, wani malami ya ce to tana ga cin aya da take kwaɗaita musulmi, wato take sa musulmi rai, ma'ana musulmi zai ji cewa ba zai taɓe ba kenan, domin shi musulmi lam yukazzib wa lam yatawalla, musulmi bai karyata ba, bai ba da baya ba, to yana da sare kenan. Amma azaba ta tabbata, to tana tabbata kan wanda ya karyata ne ya ba da baya, wato kafiri kenan. Qala fa man rabbukuma ya Musa? To da Musa ya ga mai wannan maganar, kaga ya gano nukuta da na gaya muku a can lokacin, kun gane? Sai bai tambaya kan kaza da wasu abubuwa ba, sai ce to fa man rabbukuma, tunda ka ce ni ba Allah ba ne, ko ba haka ba, to kai waye naku Allah, a ina yake?
Ta mai zafi.
Wato ya gaya mai sunan shi, a wanne gari yake, a je a gano ko? Ina fatan fahimta. Fa man rabbukuma ya Musa, waye Ubangijinku? Kun ga wannan maganar wawantar da hankalin mutane ne fa. Zai ce bai gara ba da ake magana ba ne ya, amma me yake so yi shine ya fidda, tunda Allah Shi ya san ba ganin shi ake ba, ballantana ji mutane. To amma bai yi wawatar da hankalin mutane mai da Allah ɗin kamar wanda ake gani. Idan Musa bai iya nuna ba, sai a ce ƙarya yake. Ko kun gane hikimar shi? Fa man rabbukuma ya Musa, waye Ubangiji? A ga mutane, ga masu su ji waye shi, a ina yake. Kun gane wayan ko? To kaga Musa ba zai cewa eh, Ubangiji mai yana waje kaza, yana kaza kaza ba, dole, ko ba haka ba? To Musa sai mai wayo shi ma, ai wa'azi sai ka iya. Shi yasa kujerar karatu malam wata kujera ce AK47 ce malam lokacin. Eh, akwai maganin da kawai Allah ne ya rufa asiri, attack ne ake kawa, kai ma ka kai, kai ma a kawo maka, haka ake yi. Eh, shine sai ya ce qala rabbuna alladhi a'ta kulli shay'in khalqahu. Ubangijinmu shine wanda ya ba kowa siffarsa. Duk wani abu Allah ne ba shi siffarsa, yi design ɗinsa. Kaga akuya, Allah ne ba ta wani tsarin na zaman ta akuya. Dutse, Allah ne ba shi tsarin zama dutse. Rana, Allah ne ba ta tsarin ta zama rana. Wata haka. Mu ma mutane Allah shi ba mu. To mu ɗin mutanen, kaga wani shallale gashi nan kamar titi, wani ɗan tsaka-tsaki, wani ɗan dugur haka, wani bungame mai haka, wani siriri, wani fari, wani baki, wani mai ido, wani kamar ɗan Chinese. Duk waye wannan? Fir'auna ya sai ce a shi yake wannan abu. To kun ga da ake makura mutum wajen tattaunawa kenan. Don haka bi sai ce to ni ma ainihin halicci kuwa ba, sai ce a babanka fa nan da shekara 70 suka wuce ba a haife ka ba fa. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Sun mahada, sannan da ya halicci komai kuma sai nuna mai hanyar da zai bi ya rayu, shine sun mahada. Sannan shiryar da dukkan abin da halitta zuwa ga hanyar da za su bi su rayu. Yanzu baki san sani ki san waye karanta maki in an ɗauki loma tuwo a baki ake sawa ba a hanci ba? Akwai wani goya ya koya maka haka? Ka taɓa ganin jariri yaro da ya fara cin abinci ya ɗauka ya sa a hanci? To ya ga mai kai eh a baki ake sawa, ya taɓa koya mashi? Nono, wa ya koya mai shan nono? Ba wanda ya koya mai cewa ka dinga tsotsa tsotsa, ba wanda ya koya mai. Da kanshi zai dinga fafe yana ya kice a kice, ana miƙa mai zaga ya kama tsotsi ya kama sha. Waye mai wannan abin? Ina fatan fahimta. To wannan sharhin haya da sin Allah kai mu gaban Allah da za mu ja burki, lokaci ya ƙure. Abin ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai laifukan mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdaus da kuma mu gaba ɗaya. Bukatun mu duniya da kiyama murƙunka Allah da rahmaka Allah ka biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Allah ka biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Iyayenmu da kakanninmu, malamanmu da malaman malamanmu da al'umma musulmi gaba ɗaya da suka mutu, maza da mata da mu'mini, Allah duka gafarta mana gaba ɗaya. Allah gafarta mana, Allah ka haske gabarin iyayenmu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.